Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Ni wannan abin yana bani mamaki. Wai ke Marka da ke wannan abu, ki ba famanta da hayaƙi sa sai baki wannan takardun gida. Gidanki ne? Gidana ne. Kuma da hannu na ɗauki takardun nan na bashi. Kuma shi kenan sai a zo a kawo tsari in kuma da wannan muka haɗa kai da shi muka yi wannan gida a da na gaya mishi. Eh?
Gidanka ne. Amma idan ya je ya siyarwa gari iwaya. Kai dama ka riga ka saba kwana a kasuwa gurin gadi. Mu kuma ina kake so mu shiga?
Oho, a ce sai a ce akwai magana da ma'ajiyayya. Na saba kwana a titi tunda na zama kayan gwanjo. A titi nake kwana, na zama kwado na kulle ƙofa. An kwanan, amma ba zan fasa wannan tsarin ba, gidana ne. Na ba shi takardun a hannunsa. Kuma sai me?
To ni ma dai abin da na gani kenan. Kayanka naka ne, nata nata ne.
Ungwana. Ni kake gaya wa haka? Kayansa nasa, nawa nawa? To kai, gida naka ne. Amma wallahi gwiwoyi sun shiga. Gida namu ne samun jaye. Ba kuma wanda zai salwantar mana da gida.
Oho! A sai duk zaman da muke a mai taɓin hankali kika ɗauke ni.
A to ina kaga hankali?
Na gode.
Shi yasa da ya kwakwafe kai yake cewa kar ka bari in na ta ji? Saboda zai tozarta mu? To ba zai yiwu ba. In kana da hankali zaka ba ɗahe takardun gida? Hauka ake?
Ba dai da hankali ko? Rashin hankalin yana zuwa wata rana za ka ga rashin hankalin tsuransa. Ba yanzu ba.
Baba, na san fa kai kake da gidan nan. Babu wanda ya isa ya hana ka ikon abin da kake so kai da hakinka.
Ƙwarai kuwa, gidana ne, babu wanda ya hana ni iko da shi. Dan haka Ɗahiru, na danka takardu a hannunka, je ka kai abin da kake da buƙata kai tsaye, Allah ya bar sa'a.
Na rantse da Allah baka isa ba. Zan kwaɗa maka wallahi, kana tashi zan rabke ka.
Kar ki ja matsala. Kar ki ja matsala, bari.
Wallahi ina rabke ka.
Kana samu matsala. Kana samu matsala.
Wallahi ba inda zai je da takardun.
Amma da gidana ne.
Baba, ko dai in ɗauko maka takarda da biro ne ka cika mata fefa?
La.
Naga ana nema abu ƙarfinka a gidanka.
La ilaha illallah Muhammadu.
Haka ne mana.
Iyu jama'a, ku zo ku taimake ni. Ku kawo min ɗauki makota. Iyu makota, ku zo ku taimake ni.
Kaji kaji ko Allah.
Wai ɗan ciki na da yake cewa a sake ni.
Ina?
Wayo na shiga uku, wai ɗaya ne ya ce babansa wai ya sake ni.
Innan ce kake cewa yau a saka?
Wai dan na ce kar a bar shi sai da gida, shi ne ya ce wai a sake ni.
Ashe kai ɗaye baka da mutunci? Ashe kai ɗan tasha ne? Ashe kai baka da mutunci a rayuwarka? Yau saboda takardun gida kake cewa a saki mahaifiyarka? To wallahi zan nuna maka tashanci na yafi naka.
Kan bala'i, lalle yau akwai rikici a gidan nan. In nan zaka ce a saka?
Bari ka ga hauka yau, ba ni hanya.
Yaya, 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 me haka, me haka, ke, me, me, ah, me, kai, ya, kai, me, kai, me haka ne, ya isa, gawa, me ke da miki ne, me ke da muku ne shashan irin wannan ka, kai da zuwa. Da wannan muka haɗa kai, muka haɗa gwiwa muka gina gidan da shi, ashe ba ku da hankali, ni za a yi wa tantiranci a nan gurin, ashe ba ku da kunya, ƴan kunji gurin buhun uban nan, ko da hankali kuwa?
Wallahi sai ya bada takardun nan zai.
Wallahi baba sai ya bada takardun nan.
An kyama ki gidan ku ne? An kyama takardun. Ina ruwan ku? Ita wata ta zuga ku ta taso ta karɓa da ƙarfin tsiya. Ina son gani. Ki kare shi?
Zan ga ta inda zaka buka.
Tsaya nan gurin.
Wallahi sai kun karɓo, ku bi shi. Duk inda ya ku bi shi ku karɓo takardun nan.
Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, riya fure take ba ta ‘ya'ya. Ba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan hanga, ƙarshen alawa gummai lissafi ta wansulo a turba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Haba Hajiya Hamra, ya zaki dinga ɓata rai? Da Allah ki yi haƙuri. Hold up ne yayi yawa a hanya. Kin san yau Monday.
To ba komai. Dama na san tun da ka ce in zo na in jira ka, na san za ka zo ai.
Hamra, kin samu alhajin nan mai gidan mai? Kun yi magana?
Eh, an bani numban sa amma ban kira sa ba.
To amma me yasa ba kira shi ba?
Ko na kira sa ban san abin da zan ce masa ba, shi yasa ban kira shi ba.
Ai da kin kira shi kun yi magana. Idan muka yi magana muka fahimci juna, kin ga shikenan, saboda ni gaskiya bana so a ƙara komawa kotun nan. Shikenan, ba nan ba sa.
Hello, wane ne?
Kana magana da Alhaji Dahir Garba.
Daga ina?
Ba buƙatar ka san ko ni waye. Na kira ka ne akan maganar gidan manka da ka ce sai an biya ka.
Wannan maganar ai tana kotu. Idan wani abu kake so, ka nemi lauya na sai ku yi magana zai fi.
Ni kai zan nema, ba zan yi magana da lauyanka ba. Ni ɗan uwan baban mutumin ne wanda kake zargi da an haɗa kai da shi an ƙona maka gidan mai.
Kai Alhaji, duk da ban san ka ba, kada ka ɗauki alƙawarin da ba za ka iya cikawa ba. Kuɗin da nake nema a biya ni ba 'yan kaɗan ba ne ba fa.
To na ji, nawa kake so a biya ka?
To idan wani gidan man za a nema irin nawa, sai a siya a biya ni. Na san zai kai miliyan 70.
Idan kuma naka za a gyara ma, a biya komai da komai duk abin da ya lalace, nawa kake so a biya ka? Saboda idan wani aka sai maka, babu abin da za mu yi na daka, tunda ya riga ya lalace.
Sun riga da sun lalata komai a wannan gidan. Kawai a nemi wani a siya min zai fi.
Ba matsala. Zan nemi wani gidan man daidai da naka a siya maka, amma da Allah ina roƙonka, da Allah ka janye ƙarar da ka shigar.
Gaskiya ni ba zan janye ba, sai an biya ni, kada ka ce ma na yaudare ka. Ba zan haƙura ba wallahi.
Shikenan, ka bani nan da zuwa gobe, zan kira ka.
Okay.
Hamra, wannan mutumin ba shi da mutunci.
Ai dama na faɗa maka, haka muke ta fama da shi.
Za a biya shi. Zan je in samu wani abokina wanda yake harkar gidan mai. Za a sami gidan man da yake daidai da nashi, a biya shi.
To Alhaji, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Hamra, ki daina godiya.
Tsakanin da ke babu godiya, aikin fi ƙarfin haka.
A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, wato Ibrahim Suleiman, shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba: matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection. Kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Assalamu alaikum. Sunana Gambo, lakabin ɗan Barna, shi ma inkiya ta ne. Ina a garin Karmami, Gabasawa Local Government, kuma a jihar Kano, wato ta Dabo Tumbin Giwa. Garin zaɓaɓɓen gwamna na mai adalci, wato Abba Kabir Yusuf, ina ƙaro miƙo gaisuwa a gare shi. Wasu idan suka ga gani ɗan yaro ƙarami kuma ina yaɗa wannan babban magani na HIV, sai su yi mamakin haka, domin gadon gado ne a ɓangaren mu. Kakan sarkin aska Abdullahi Hasali shi ya gadar mana da shi, muka gaje shi ta ɓangarensa, muka ƙara samun gadonsa ta ɓangaren iyayenmu. Wanda yake garin Katsina a halin yanzu. Maganin HIV wasu sukan tallata shi ne don neman suna, har ma wasu daga cikin masu neman suna a ɓangaren maganin suke canza wa maganin kala da kamanni. Wasu sukan canza masa kamanni har ma su canza masa kala. Allah cikin iko nasa babu wanda zai sarrafa maganin HIV ya koma baƙi kamar wannan. Kowace kala masu launin canji sukan canza shi, amma kamar wannan ya koma baƙi baya koma cikin ƙaddara ta Ubangiji. Wasu daga cikin jama'a maza da mata sai su yi ta mamaki idan suka je wani guri suka karɓi maganin HIV bai musu ba, kuma suka dawo gurin mu suka karɓa ya yi musu, sai abin ya ba su mamaki. Wannan Allah ya halicce da jini AS, wato mai cutar sikila. Idan ya sha wannan maganin abin zai ba shi mamaki. Cikin hanzari da sauri maganin idan ya ratsa jininsa da ɓargonsa ya masa amfani, jininsa yana komawa AA ne da yardar Allah. Yaro ƙarami zai iya amfani da shi.
Duk girman mutum mai cutar sikila ko ta gadon gado ce, idan ya sha shi cutar tarihi take komawa. Abin sadaka sa ₦5,000 ne. Amma daga cikin masu ɗauke da wannan cuta ta sikila, wani daɗewar jinyar a jikinsa takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya, muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno?
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam.
A Abuja kuma muna Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki, muna garin Jammena, unguwar Gasi, daidai Asambu.
Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Ganin nan ina bakin hanya, mota ta ce wallahi ta lalace, amma na kirawo Uche zai zo ya ɗauke ta tafi da ta can garage ɗinsu ya gyara mu. Ni ma yanzu yanzu nan zaka gani a ofisin. Keys ɗin suna nan. Yanzu za gani. Eh, kaɗan jira, yanzu za gani. Okay, thank you. Ah, kai? A'a.
Yallaɓai.
Kai ne?
Wallahi ni ne, yallaɓai.
A caɓa ka koma ne?
Wallahi yallaɓai, a caɓa na koma. Ka san garin da, yallaɓai, sai a hankali.
Ina abokin naka? Kwana biyu na daina jin ɗuriyarsa gaba ɗaya.
A wani abokin na, yallaɓai?
Ha, to kana da wani aboki da ya wuce ɗan gwamna mana?
Oh, Ɗahiru kenan. Ai yallaɓai, tuni muka yi hannun riga da shi. Ai yallaɓai, in dai zan daga ta Ɗahiru, to billahi lazi zan faɗa halaka.
Ka yi wa kanka ƙiyamar laili sosai da gaske. Yanzu ba gashi ka samu sana'a wacce za ka rufa wa kanka asiri ba, ka fita da ka tsangwama na mutane, hakan bai fi maka ba?
Gaskiya.
Wannan shine daidai da abin da ya kamata, ba tare da mutane suna muzanta ku ba. Tuntuni ya kamata kai hakan, amma hakan ma yanzu da kai ka kyauta wa kanka da kanka.
Kai, amma fa yallaɓai, ni ma fa uwar bari na gani. Shi sa na haƙura na ƙyale Ɗahiru.
Ai baka ma ga uwar barwa. Kai da har ka gama shegantakarka, ban kai ka ban fai kun gaisa da ɗan tandu ba?
Kai yallaɓai, ai ina jin labarinsa, ban taɓa ganin sa ba, amma Allah ya mana tsari da shi.
To da a ce na sa an ɗauke ka an kai ka wajen 'yan tandu, to da ina mai tabbatar maka da cewa wannan ƙafa taka ba da ita kake tafiya ba. Wallahi da yanzu ba akan wannan mashin ɗin kake ba, sai dai kana mashin ɗin guragu, keken guragu, da shi zaka rinka tafiya, domin shi ne maganin takadararrun mutane irin ku. Mu kuma muke ba shi umarni ya mu.
Kai yallaɓai, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Yallaɓai, yanzu ina za ka?
Yanzu ofis za ka yi.
A to hau mu tafi mana.
To shikenan, nagode.
A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, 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 kun ganni dan gwamna.
Eh, masha Allah. Takaddun gaskiya masu kyau ne. Takaddun masu kyau ne.
Ah, Alhaji, fa wannan state ne fa, ba wai na 'yan kasuwa ba ne ba fa.
A'a, ga alama nan na gani, ga stamfi nan ma na gani. Na gani takardu sun yi kyau. Yanzu ya kake so gurin biyan kuɗin? Naira kake so a baka ko dola ko kuma a yi mata?
A Alhaji, ni ba ruwana da wani dala ko wani cash. Yanda rayuwar nan ta yi wahala, salon kaman cash wani ya laɓe ya buga ni da ƙasa ya ƙwace kuɗin nan, yanda 'yan san zuciya suka yi yawa, ni kawai ai mun transfer.
Kana da hankali gaskiya. To, ina zuwa. Bari in buɗe application ɗin.
Bari ka buɗe shi.
To karanto.
02 51 04 33
00. Duba ka gani.
Yawwa, Ɗahir Garba ni ne.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna.
Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna.
Successful.
A'a Alhaji, ba ni fa ba successfully ba.
Banki ai baya ƙarya.
A'a, to ƙarya ni an ji duro wasu shine daidai. Transfer kuma rayuwa kuma Alhaji. Yawwa, alhamdulillah. Sun shigo Alhaji.
Masu nan. Yanzu sai magana ta ƙarshe. Abu na gaba shine yaushe za a fita a ban gidana?
A maganar notice kawai Alhaji, wata ɗaya zaka bamu sai mu haɗa kayan mu mu bar ma gida.
To na ba da wata ɗaya. Bayan kwana 30 idan ba a fita ba an ban min gidana ba, wallahi ta ƙarfin tsaya zan fitar da ku.
A'a a'a Alhaji, ba za ta kai mu ma ga haka ba. Kafin lokacin da za mu tashi mu bar ma gida ba sai ta zo da wulakanci ba. Mu ma fa abin duniyan nan fa Alhaji fa muna da ɗan shi, babu laifi ba mu ma ba.
Sai an yi magana ka ce kai kana da ɗan abu ɗan abu. Kai baka neman uban sai ɗan.
A'a to ai zakaran kara kuminka ko ba haka ba. Ni ban taɓa ji Allah ba zai mun arziki ba wallahi, ina kyautatawa Allah zato. Ya za a yi ni ba zan yadda a wulaƙanta ni ba saboda wani abun duniya.
A dole a kalle ni, a dole ku dube.
Rabon bawa da arziki mutuwa a kurin.
Da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna.
Ya ka tsaya a nan wajen? Mu shiga mana kai ni cikin police station din. Ka tsaya bakin police station?
A kai haƙuri yallaɓai, wallahi ba zan iya shiga ciki ba. Ko iyaka da ɗin da na kawo ka wallahi kwarjini kai mun wallahi. Wallahi tallahi. Yasa ka ga na kawo ka nan ma. Ai iyakaci na nan.
Saboda me? Baka da gaskiya ne?
A'a wallahi yallaɓai. Ba wani abu wallahi. Kawai ina tuna wannan likiman dukan da kuka yi min ne wallahi. Wallahi ranka ya daɗe har yanzu na ka ganin ƙuguna wallahi har yanzu wallahi ba na iya motsawa sosai da shi. Wallahi.
Wannan ai da ne. Lokacin da kuke da laifi a kanku. Yanzu ba kai da baka yi laifin komai ba, ina ruwan wanda kai?
A'a yallaɓai. Iyaka nan da na kawo ka ma ya isa wallahi.
To kai in banda abinka, duk kiraye-kirayen da hukumar 'yan sanda take yi a kan su zama abokai ga civilian, mu haɗa kai waje ɗaya tsakaninmu da ku. Idan kun ga wani mai laifi ma ku zo a matsayin ku na civilian ku gaya hukuma, hukuma ta ɗau hukunci a kai. Ka ce wai yanzu baka waye da nan ba, a an wuce wannan yanzu gaskiya.
Ai yallaɓai, ai in na tuna da lokacin da kuka sa ni a gaba kuke ta gabzata ɗin na ake shirgata. Ko shinkafa aka samu samfarera sai dai haka. Wallahi ranka ya daɗe. Ai ba zan taɓa manta da wannan abun ba. Wallahi ba komai yallaɓai.
Shi kenan. Na gane abin da kake nufi. Har yanzu baka saki jiki da mu ba. Amma ina mai tabbatar maka da cewa sai mun zama abokai mu da ku. Baran tafi.
Na gode. Sai an jima.
Ga wannan 500 ce.
A ka bashi yalla.
Haƙƙinka ne fa.
Wallahi ka bashi.
Da Allah ka ansa.
Wallahi ka bashi. A in ka bashi kai dai.
Kuɗinka ne fa. Tabbata.
Eh wallahi ba komai wallahi ba matsala.
Ba matsala. Kar in tafi kuma ka ce min Allah ya isa.
Ba komai wallahi, wallahi ka bashi.
Kai fa kace ka ban mun.
Eh na ban ma.
Shikenan. To na gode.
Ni so nake rabu da kaya.
Allah ya haɗa mu da alheri zuwa gaba.
Amin da annabi amin.
Allah ya sa wannan halin naka yanda ka faɗa ka canza shi, ka bar wannan makaryacin ɗan gwamnan. An jima.
Yawa sai an jima.
Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kanta.
Mubarak, na san ku kuke harkar gida wajen mai da filaye.
Mm.
Da Allah gidan mai nake so, da Allah ɗan cigi ta min da Allah.
Gidan mai Ɗahiru, a cikin gari ko a wajen gari?
Ah, haba Mubarak. A ni a cikin gari nake so.
A cikin gari. Ka san fa yanzu abubuwa sun yi tsada. Kamar na miliyan nawa kake buƙata?
Kamar naira miliyan 30 haka.
Ɗan gwamna, ɗan gwamna.
Ka san fa yanzu komai ya canza. Ba za a samu na miliyan 30 a cikin gari ba. Sai dai in wanda ba a kammala ba.
A'a, Mubarak. Ni dai ina so a cikin gari irin wanda aka gama ginin sai ya zama complete haka. A dai duba mun. Ba mamaki a dace a samu.
Magana gaskiya ni da kai ba ɓoye-ɓoye. Ba za a samu na wannan kuɗin ba. Ko na kan hanya ma ya fi haka.
Shikenan Mubarak. A yi ƙoƙari a samu ma, in ya so sai in ɗan ƙara ɗan har haɗa kuɗi kafin lokacin insha Allah in ɗan samu ƙari akan haka.
Ba ɓoye-ɓoye tsakanin ni da kai. Ko a kan hanya ba za a samu haka ba. A cikin gari babu na ƙasa da naira miliyan 50 in dai gidan mai kake so.
Gaskiya Mubarak, miliyan 50 ya yi yawa.
A dai bincika min dai kamar na miliyan 30 haka nake buƙata.
Shikenan. Amma Ɗahiru, me haɗa ka da harkar gidan mai? Ai gwara harkar filaye ko kuma harkar canji.
Kaga, wannan ba matsalar ka ba ne wai me zan yi da gidan mai, ni dai wata 'yar matsala ce ta taso da Allah, kuma ina so dan Allah in yi maganin ta, ni dai ka taimaka min.
Shikenan. Zan bincika.
To nagode sosai Mubarak.
Thank you very much. Nagode.
Abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan gwamna nan aka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi daga Ɗahiru.
Oga, oga, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oga, amma daga barzahu kake ko?
Eh, daga can nake.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, na san su wannan rabla sun daɗe da yin farfesun ka.
Dauda!
Na'am.
Bari in gaya ma, da kai da Ɗahirin taku ta ƙare.
Inna lillahi wa Ina jin ka.
Kana ji ko baka ji ba?
Wallahi ba laifi na ba ne, laifin Ɗahiru ne. Shi ya sai da kai, kuma wallahi abin da kai ci, wallahi kuɗin da aka raba ma, wallahi Allah kwara ta yi. Waya lana!
Islamic medicine santa ta karɓar magungunan Hausa.
Muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya, sarki mai koma mai kowa, domin da ikonsa ne yake ba mu ikon yadda muke binciko ingantattun magunguna waɗanda suke taimakawa al'umma akan abin da ya shafi cututtukanku da matsalolinku da kuma damuwoyinku. Mai yadda al'umma suka sani, ni Dr. Haidar Abu Anwar, wadda ake yi wa lakabi da Malam Ɗan Ghana. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Hakika wannan cibiya ta sake yin wani yunkuri don binciko wasu ingantattun magunguna domin taimakawa al'ummar da suke fama da ire-iren waɗannan damuwoyin da kuma sauran wasu matsaloli ma waɗanda suke addabar al'umma. Ta kuma wato haɗa kit ɗin magani da muke kira gonorrhea flusher, kuma muna ba da shi a matsayin maganin da yake magance matsaloli kamar haka. Yana maganin abin da ya shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, yana magance abin da ya shafi matsalar kankancewar gaba, yana maganin abin da ya shafi rashin haihuwa ga 'ya'ya maza, wato low sperm count, yana magance abin da ya shafi wato matsalar istimna'i, ma'ana masturbation. Duk wata matsala da masturbation yake haddasawa, wannan magani yana magance ta. Sannan yana ƙarawa wato ɗa namiji kuzari ɓangaren iyali.
To 'yan uwana mata, mu ma Malam ɗan Gana bai bar mu a baya ba, domin ya kawo mana namu kek ɗin wanda yake magance matsaloli kamar haka: matsalar infection, da matsalar da ta shafi rashin haihuwa, da matsalar fibroid, wato ƙarin mahaifa da yake hana mata haihuwa, da sauran wasu matsaloli wanda suka shafi mata kaɗai. Don haka duk wacce take fama da matsala, to ga Malam ɗan Gana mai taimakon al'ummar da suke fama da lalura kowace iri.
Ba a nan wannan cibiya ta tsaya ba, sannan ta sake hada wani magani wato wanda yake warkar da duk matsalolin da suke kawo mace jinkirin aure yayin da za ta kai munzalin aure amma a samu matsaloli game da wannan aure. Bayan haka da kuma magungunan da aka san mu da su, maganin matsalar ciwon koda, maganin matsalar ciwon hanta, maganin matsalar aljannai da matsalar sihiri da kuma matsalar maita da kuma sauran matsaloli da suke addabar al'umma waɗanda ake iya gani da kuma waɗanda ba a iya gani, domin akwai matsalolin da ake ganin su, wasu kuma ba a ganin su, da ma matsalar da za a je a yi ta aune aune ba a kuma ga komai ba. Wannan cibiya tana da taimako da magani ingantacce akan waɗannan matsaloli.
Babban ofishinmu na Najeriya yana jihar Kano.
A nan titin Sabuwar Gandu,
titin da yake tafiya Ɗan Maliki,
nan saman benen Emirates Chemist.
Sai jihar Kaduna.
A nan Tudun Wada, Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza.
Shago mai lamba 10.
Ko kuma jihar Katsina,
inda muke a sabon titin Kwado,
daidai kwanar Yan Goro.
Sai kuma garin Zaria.
Wannan cibiya muna da ofishi a nan daidai 'Yan Awaki, hanyar Jos.
Kofar Doka, Sai kuma ƙasar Ghana,
inda muke a cikin garin Accra,
unguwar Shukura Taxiran,
daidai gidan Malam Aminu.
Sai kuma garin Bako da ke ƙasar Ghana.
Unguwar Zango,
gidan Furaito, daidai masallacin Juma'a.
Albishir ga al'ummar da ke Cote d'Ivoire, Wanda suke ganin kamar mun musu nisa, to ta hanyar neman mu ta ofisoshinmu na Accra, insha Allahu Rabbi za ku samu ingantaccen saƙonmu tare da kuma al'ummar da ke faɗin duniya ga baki ɗaya, ba mu muku nisa ba.
wato garin Abidjan.
Sannan muna iya aika saƙon magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya gaba ɗaya.
Sannan Malam ɗan Ghana yana godiya da saƙonnin da ake turo mai da fatan alkhairi da kuma saƙonnin godiya akan taimakon da ya bayar. Muna wa kowa fatan alkhairi.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Na sami labarin ya ba da cigiyar a nemo masa gidan mai fosal, amma wanda bai wuce naira miliyan 30 ba.
To ai ma ya kira ni. Yake ce min zai je ya samu alhajin ya biya shi kuɗi saboda a samu a gama kes ɗin nan.
To idan ya sayi gidan mai ya zami da shi tunda ba harkar mu bace?
Dillalai za mu nema mu sa shi a kasuwa mu siyar. Idan ta kama a rage wani abu sai a rage akan yadda ya siya. In kuma har za mu samu wanda zai siya da gaggawa, ko nawa ne mu sai da shi don ba mu yi asara ba.
To ai bana tunanin za a iya samun miliyan 30 a hannun shi.
To kun san ya za a yi? Kawai mu bashi nan da kwana 2 mu ga iya ƙoƙarinsa.
Zan so na haɗa ido da shi bayan mun gama tatike shi.
Bilki kenan, idan ya rayu kenan. Ai da zarar ya ji labarin gadar zaren da muke haɗa mai, daga nan zai yanke jiki ya faɗi ya mutu.
Mata ma da sun gane a dole kwasaso ni.
Yawwa, Alhaji.
Dan Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna.
Kaga gidan man ko? Ka gan shi?
Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna.
To Alhaji dai kaga gidan mai ne, kuma wannan shi ma na ga yana da ɗan girma sosai.
Gidan mai yayi. Sai dai akwai 'yar matsala guda ɗaya saboda kaga gidan mai na kai takwas ne. Wannan kuma idan ka duba za ka ga kan shida ne da ma na Diesel ɗin gas da na kerosene gabaki ɗaya kai 6 ne. Kaga ba daidai yake da kai 8 ba.
Gaskiya ne Alhaji, wannan ai kai 5 ne, amma ai haƙuri za a yi, ko ba haka ba? Ai ba kasafai akan bari akan kwashe daidai ba, tunda kaga abin da ya fara ai. Yanzu Alhaji, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka karɓi nan. In ya so sai mu je mu daidaita da masu gidan man nan.
Au, dama ba ku daidaita ba kuma ka ɗauko ni ka kawo ni?
A Alhaji, ai mun yi magana da su, kawai dai na ba su ma wani abu a cikin kuɗin, miliyan 50 ne, amma na ba su miliyan 30. In na je na cika musu kuɗin su za su ban takardun gidan mai.
To zuwa yaushe za ku daidaita ka cika musu?
Eh, insha Allahu nan da kwana 3 nake sa ran zan samu kuɗi sai in cika musu.
Shikenan, Allah ya kai mu. Amma dai gaskiyar magana kawai dai ka san shi wani abu in ya riga ya zo to baka da wani zaɓi sai dai ka rungumi abin da aka kai.
To mun gode Alhaji.
To in dai haka ne kuwa ya kamata tun yanzu mu fara neman gidan da za mu koma. Saboda shi baba babu ruwansa. Shi ya dama ba kwanan gida yake ba, yana da inda zai dinga zuwa yana kwana wajen gadinsa.
Aha. Ai shi baban kun dan tashi ai komai dan tasha? Ai dan tasha ne shi. Shi ko a titi sai ya kwana, me ya asararsa?
Mutumin da bai alkinta dukiyarsa ba, bai alkinta nasa ba, shine zai alkinta na wasu? Har za a ɗau takardun gida wai abi a bashi ya je ya wannan?
Mu kuma tamu ta same mu. Matsala daga wannan sai wannan a cikin gidan nan.
Ai wallahi inna ba zan ɓoye miki ba, duk wanda ya sai gidan nan wallahi ya sai banza, dan ba barin gidan za mu yi ba.
Haba Wasila, in banda abinki duk wanda ya sai gida an dai an bashi takardu, ai an bashi gidansa, dole mu fita mu bashi gidan shi. Tunda takarda ba ta ƙarya.
Ni dai ina gani kawai abin da zai fiye mana gara tun yanzu mu je mu fara neman gidan da za mu koma. Domin idan muka dakata ta baba, shi fa baba ba zaman gidan nan yake ba fa, shi can wajen gadinsa yake kwana fa.
Sannan gashi da guraren gadi iri-iri, kuma ai namiji ne shi, da abin da ya ma daidai ne. Amma mu dai ya cuce mu, ya cuci rayuwar mu, kuma ya sa mu a garari.
Baka da matsala. Insha Allah har mu gama wannan abin babu wanda zai ji.
Ya ɗauke ni na je na ga gidan man. Ya ce sun yi ciniki miliyan 50 har ma ya ba su 30. Zai nemi ragowar ya cika musu.
To amma a yanda kaga gidan man a gaske zai iya kaiwa miliyan 50?
Duk da dai ban san kuɗin gidan mai ba, amma gaskiya zai iya kaiwa domin yana da kyau sosai.
Shikenan babu damuwa. Idan dil ɗin mu ya sauka, insha Allah zan maka kyauta mai tsoka.
Ni ne kenan. Ani ban miki dan ki ɗau wani abu ki bani ba. Abin da nake buƙata kawai a yi a gama lafiya ba tare da wata matsala ba, kuma ko da hukuma ta shiga cikin magana ya zama ba a samu wata damuwa a ciki ba.
To shikenan babu matsala. Insha Allah ka kwantar da hankalinka har mu gama abin nan babu wanda zai ji.
Ɗahiru! Sha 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 sai kiransa nake. Ɗahiru! Haba, haba Ɗahiru. Haba Ɗahiru.
Haba Dauda, sai kwala min kira kake sai ka ce makawo?
Wallahi na san zaka zo na hisa tun ɗazu nake jiran ka wallahi.
Kaga, da Allah in ka san wa'azi zaka yi min ko kuma shawara zaka bani, kwata kwata bana buƙata ka adana kalamanka dan ba za su taɓa yi min amfani ba. Wallahi zan ci ma mutunci wallahi.
Haba Ɗahiru, to yanzu misali in ban ma wa'azi ba waye zai maka?
Wa'azi? Kai ina kai hankalin da zaka iya yi wa wani wa'azi?
Haba Ɗahiru, mu je mu samu guri mu zauna. In na gaya ma za ka fahimce ni wallahi.
Wai da Allah kwana biyu baka lura ba, kwata kwata na daina yin ka. Ni fa bana yin ka. Saboda in na biye maka wallahi talla ba ka taɓa bari in cimma buri na ba wallahi.
Ka yi haƙuri Ɗahiru, mu je mu samu guri mu zauna. In dai muka zauna za ka fahimce ni.
Ina jin ka. Kaga, ni fa ina da abin yi, in baka da abin yi kawai ni ina da abin yi in tashi in yi tafiya ta.
Dan Allah dan Annabi Ɗahiru ka saurare ni. Wallahi tallahi a wannan al'amarin akwai gagarumar matsala. A istihara na sa aka yi ma akwai gagarumar matsala a cikin al'amarin.
Dauda, kana ta nuku-nuku, ka ki ka tsaya ka zo ka yi min magana direct, ka gaya min abin da ka sani. Ka zo kana ta nuku-nuku ka kasa magana.
Ɗahiru kenan.
Kai fa babu gware ba ne ba fa, ka san abin da nake nufi.
Da Allah ka rabu da ni ka ƙyale ni. In za ka fito ka yi min magana direct to the point, ka yi min magana. Amma ka zo sai wani haka kake, ni ba abin da na sani.
Ɗahiru.
Ina jin ka Dauda, ka yi magana.
Yarinyar nan Hamra akwai matsala wallahi, ka ƙyale ta.
Da Allah Dauda, ka yi min shiru. Ba na son ka ƙara samun baki a soyayya ta. Ni ka banni ta kashe ni. Ni abin alfahari ne masoyiyata ma ta kashe ni. Tunda masoyinka in ya kashe ka abin alfahari ne tunda kana son shi. Kar ka ƙara shiga soyayya ta. Kai ka san ma me ake nufi da soyayya? Kai fa sai dai ka ci abinci ka tashi ka kwanta kawai. Ko ma me zai faru da ni ba ruwanka, kar ka ƙara min irin wannan.
Allah na gode ma, Allah na gode ma, kakkai min ƙarshe irin na Ɗahiru. Tsinuwan mutane da bakin mutane ya ishe shi. Allah na gode ma, wallahi ba zai taɓa ji wanda ya nisa baya jin kira. Sai ta je ta kai shi ta baro.
Na ga alamar gayan nan kamar ba shi da hanyar da zai je in nemo cikon kuɗin gidan man nan. Ni kuma na matsi izo i kawo cikon kuɗin gidan man nan kuma in karɓa. Saboda ba na son wani abu izo igifta kuma a zo a samu matsala.
Lokacin da na gaya miki kar ki cika kuɗin, aikin yarda kika.
Na san duk abin da aka tambaye shi zai iya bayarwa saboda yana son ta.
Da kin sa mai kuɗi kaɗan, da tuni ya ba da maimakon naira miliyan 30 ko miliyan 20.
Ai Bilki, ko yanzu ma bata ɓaci ba. Zan je in nemo cikon kuɗin sai in ba Hamra ta bashi. Kin ga idan ya ba mu muka je muka siya gidan mai sai mu siyar da shi daga baya. Sai mu cire kuɗin da muka je muka aro. Kin ga kenan sauran ya zama ganima ko?
An ce naira miliyan 22 fa yake nema ya cika masu gidan man kuɗinsu. Ina za ki samu wannan kuɗin?
Rance zan je in nema mana Bilki. Kin san ni ina da hanyar rancen naira miliyan 20. Tunda kuɗin ba daɗewa zai ba. Kin ga idan kuɗin suka fito sai mu sai da gidan man mu riƙe sauran. Mu biya su kuɗin da muka karɓa kenan ko?
A wajen wa za ki nemi rancen kuɗi har naira miliyan 20?
Gurin ƙanin mama na mana, Kawu Sidi. Kin san shi harkokin shi na gwal ne. Baya rasa kuɗi ko da yaushe. Idan na ce mai nan da sati ɗaya ko kuma kwana 5 zai iya bani. Kin ga idan muka samu riba sai in mayar mai da kuɗin sa mu riƙe riban mu.
Amma ba kya tunanin ɗan gwamna zai fara zargin akwai wani abu idan ya ga Hamrat ta ɗauki naira miliyan 20 ta ɗauka ta kai mai a cika a sai gidan mai?
A'a, ke kuma Bilki, in banda abinki ai ya danganta da abin da zan karanta wa Hamra ta faɗa masa.
To me zaki ce ta gaya masa?
Dangin baba da ke ƙauye sun haɗa kuɗaɗe masu yawa sun yi karo-karo. Wasu ma an ce gonakinsu suka siyar. Suka haɗa kuɗaɗe masu yawa. Duk don a samu a kashe kes ɗin nan da baba yake ciki.
To amma me yasa baki musu bayani ba? Ki gaya musu muna bakin ƙoƙarinmu akan wannan kes ɗin na baba.
To ai mu ma ba mu san za su kawo gudunmawa ba. Sai da suka zo suka faɗa mana sun haɗa kuɗaɗen.
To amma har nawa suka haɗa?
Miliyan 25 suka haɗa. Kaga dama kana ta fafutukan ya za a biya mai gidan man nan kuɗinsa. Kaga kenan sai ka ansa kuɗin da suka haɗa kawai a yi amfani da shi.
Amma ni na sha alwashin ni a banni in biya kuɗin nan ne kaɗai tunda ni na yi niyya kuma zan biya. Kawai dai ɗan haƙuri za a yi zuwa ɗan wani lokaci amma abin ya gagara. Kawai dan dai kin matsa ni na karɓa, amma ni da ba zan karɓa ba tunda ni na niyya.
To ai ba amfanin barin ka kai ta wahala, my blood. Kawai abin da nake so ka ansa kuɗaɗen nan a cika musu kuɗinsu.
Hamra, dan dai kun matsa in karɓa. Amma da kun ɗan ƙara haƙuri zuwa nan da kwana 3. Kin ga in ya so kuɗin da suka haɗa ku sai ku riƙe ku yi amfani da shi.
To ai ko iya haka mun gode, my blood. Dan miliyan 30 fa ba ƙaramin kuɗi ba ne. Gaskiya kai na musamman ne. Na a tarihi ma ni ban taɓa jin wanda ya yi wannan abin da kai ba.
Hamra, da ni da ke duk mun zama ɗaya. Ki daina ma faɗa irin wannan abu. Ai in dai na yi miki kamar kaina na yi wa. Tunda yi wa masoyi hidima kamar yi wa kai ne.
Thank you so much.
Ki bar godiya. Ladi, me ya kawo ki nan gurin kuma?
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas Babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir.
Ranar 21 ga watan Nuwamba.
Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. Ranar 7 ga watan Disamba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano a ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Haba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan hanga. Ƙarshen alawa mai lissafi ta wunsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kanta, abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi, mai ɗan gwamna.